To dai wata sabuwa in ji 'yan caca. Tun bayan da kotu ta saki Murja Ibrahim Kunya, mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu. Hakan ya sa waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan shari'a suka koma domin su ƙara bincike akan zarge-zargen da ake mata. Ga abin da ya faru. Da dai aka ba wuƙa da nama akan kes ɗin Murja Ibrahim Kunya mai suna Nura Yusuf ya ba da umarnin a yi wa Murja gwajin ƙwaƙwalwa a asibitin gwamnati domin tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarta. Shin ko kun san dalilin da ya ce haka? Ku biyo mu domin ku ji dalilin. Alƙalin ya ba da umarnin ne bisa zargin da ake mata na cewa kamar bata cikin hayyacinta a lokacin zaman kotu na farko da aka gurfanar da TikTok ɗin. Hukumar Hisba ta jihar Kano ce ta gurfanar da Murja kan zargin tayar da hankalin jama'a, ɓata tarbiyya da kuma koyar da karuwanci. A zaman kotu na ranar Talata, alƙalin ya ba da umarnin a ci gaba da tsare Murja a ofishin hukumar Hisba, wadda ita kuma ta buƙaci duk halin da wannan jaruma take ciki da a dinga kawo ma kotu martani domin ta ji halin da TikTok ɗin take ciki. Daga nan ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 20 ga wannan wata. Wannan shafin namu ya binciko dalilin da ya sanya wayannan abubuwa suke ta faruwa, inda Murja take musanta duk abubuwan da hukumar Hisba ta kawo rahoto a kanta. Tuni dai hukumar DSS suka ɗauki Murja, bayan wasu 'yan kwanaki suka dawo da ita a zaman kotu a ranar Talata da ta gabata. Da farko dai alkali ya sa a tsare Murja ne a gidan gyaran kurmawa ne bayan ta samu zarge-zargen da hukumar Hisba ta gurfanar da ita a kansu. An saki Murja Ibrahim Kunya ne a kare na biyu bayan ƙurar da ta tashi a Kano kan sakin Murja daga gidan gyaran hali da ake tsare da ita. Saɓanin umarnin alkali a lokacin zaman farko, jami'an Hisba suka tsare Murja sakamakon ƙorafe-ƙorafen da hukumar ta samu a kanta na cewa ana zarge-zargenta, sannan kuma mutanen da take zama da su a unguwar sun nuna rashin jin daɗi, sannan kuma suna umartar hukumar Hisba idan da hali da su ida ma ɗaure ta, saboda Murja tana ɓata musu yaran da suke zaune a wannan unguwa. To dai mutanen da suke zaunawa a wannan unguwa sun koka da cewa Murja Ibrahim Kunya tana kawo musu ɓata gari da tsakar dare game da yi musu barazana, sannan kuma da kafafen sada zumunta, lamarin da ya sa hankalinsu ya tashi. A taƙaice abin da ake son a yi bayani a nan shine Murja Ibrahim Kunya ko da an ce da daddare ne ba za ta iya zama a gidansu ba, dole sai ta dinga mu'amala da maza, inda idan ba ku manta ba a lokacin da hukumar Hisba take neman ta da ta zuwa unguwarsu, ko da aka kama ta an kama ta da wani saurayinta. To dai sai dai mu ce Allah ya sawwaƙe. Ana cikin wannan tarzoma ne kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano mai suna Baba Halliru Ɗante ya ce akwai sabbin zarge-zargen da ake fuskanta akan wannan matar, inda jami'an tsaro suka ɗauke ta daga gidan gyaran hali domin ta je ta amsa wasu tambayoyi. Shine mutane suke ganin cewa kamar wani mai kuɗi ne ko kuma tana da sa hannu waɗanda a cikin manya-manyan ƙasar nan suka yi ƙoƙari su fitar da ita. Wannan shine abin da ya faru, kuka ga an fitar da Murja Ibrahim Kunya a gidan gyaran hali. Sai dai masana na ganin cewa har yanzu bata sha ba, domin har yanzu akwai tugume-tugumen da ake yi a kanta. Shin me kuke gani akan wannan lamarin da yake faruwa da wannan baiwar Allah, wato Murja Ibrahim Kunya?